A jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. Wannan ya zama wajibi a kanmu duk lokacin da waɗansu abubuwa suka taso da muke ganin za mu sami saɓanin zama na lafiya, a tara al'umma musulmi mu yi addu'ar Allah ya tsare mu baki ɗaya. Abubuwa marasa daɗi sun faru a wasu ɓangarori na wannan ƙasa tamu. Muna addu'ar waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka rasa dukiyarsu, Allah ya mayar musu da kwatankwacin haka. Muna kira ga jama'a su sani zanga-zanga da hayaniya ba ta kawo ƙarshen matsaloli da ake fuskanta. Dukan abubuwa da za su tashi, a nemi maslaha, a gaya wa shugabanni, a kuma saurari matakan da ya kamata a ɗauka don samun zaman lafiya da gyara abubuwan da suke damun al'umma. Muna kira ga samarinmu da dukkan matasa da sauran al'umma su zama masu haƙuri, masu bin doka da oda, masu kuma bayar da dukkan abubuwan da ya dame su da waɗanda abin ya shafa domin a samu sauƙi da gyaran al'amura. Muna gode wa malumanmu da a kodayaushe suke zaune suna ta yin addu'o'i domin samun zaman lafiya a jiharmu da tsakanin al'ummarmu baki ɗaya. Muna gode wa gwamnati da irin matakan da ta ɗauka wajen tabbatar da tsaro a dukkan lunguna da saƙuna na wannan jiha tamu. Muna sake tunasar da limamanmu da malumanmu da su ci gaba da faɗakar da al'umma a kan irin waɗannan al'amura, da fatan Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a tsakaninmu. A dukkan waɗanda abubuwa daban-daban suke damun su na rayuwa, Allah ya kawo mana magani. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Iyayenmu da malumanmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ba mu albarkarsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi.